Jama'a, Amurka ta ƙara tafka wata mummunar asara ta inda jirginta B-52 bomber ya faɗo a wani atisaye bayan ya tashi a sararin samaniya, sannan kuma sama da mutum takwas daga cikin sojojin ƙasar Amurka sun rasa rayukansu. Wannan shugaban rundunar sojojin sama ta Amurka shine yake bayani kai tsaye. Sannan kuma a wannan rahoto zan kawo muku cewa wato shugaban ƙasar Belarus Lukashenko ya tabbatar da cewa har abada ƙasar Amurka ba za ta iya yin nasara in dai yaƙi za a yi ba akan ƙasar Iran. Wato dole ne a zauna teburin sulhu, sannan kuma ƙasar Amurka ba ta da wani zaɓi da ya wuce cewa wato ta yi sulhu da ƙasar Iran. Kamar yadda kuka sani da tun jiya mun kawo muku rahoton cewa jirgi ya faɗi, jirgin saman ƙasar Amurka na yaƙi, shahararren jirgi mai matuƙar tsada na ƙasar Amurka, wato B-52 bomber, wanda bayan ya faɗi ita fada shugaban ƙasar Amurka ta sanar da faɗuwar wannan jirgi, amma dai an ɓoye mutuwar sojoji. Yau ko muka samu rahoton cewa sama da sojoji takwas na rundunar sojojin Amurka ta sama sun rasa rayukansu a yayin wannan ibtila'i da ya faɗa musu. Sannan kuma an sanar da mutuwarsu, sannan rundunar sojojin ta tabbatar da cewa za ta nemi wato magadan wa'innan sojoji domin su sanar da su halin da ake ciki. Duk da dai mu iya samu muku cikakken sunaye da bayanan sojojin da suka rasa rayukansu ba kawo yanzu. Sannan kuma kai tsaye mun tabbatar muku da cewa tun daga fara wannan yaƙi da ƙasar Iran da ƙasar Amurka suke yi, aƙalla sojojin ƙasar Amurka da suka rasu suka mutu Allah kaɗai san iyakarsu. Jiragen yaƙi da aka yi asara a wannan fafatawa Allah kaɗai san iyakarsu, kuma jirage ne masu tsada wa'inda in ka haɗa su da kuɗaɗe zunzurutun biliyoyin kuɗi ne na dala Amurka. Sannan kuma har yanzu babu wata riba ko ta sisin kwabo da ita ƙasar ta Amurka ta samu a cikin wannan yaƙi, ta ciki ko ta waje, ta bayyana ko ta sirri. Sannan kuma shugaban ƙasar Belarus Lukashenko ya tabbatar da duniya cewa ƙasar Amurka ba za ta taɓa yin nasara a fagen daga ba duk abin da zai kai ya kawo tsakaninta da ƙasar Iran. Babban zaɓin da ita ƙasar wato ta Amurka take da shi shine ta tabbatar da cewa ta hau teburin sulhu na dindindin da ita da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan ta tabbatar da cewa ta nemi zaman lafiya ba wai ta ƙarfi ba. Saboda babu wannan ƙarfin da ƙasar Amurka za ta iya kutsawa da ƙarfi da yaji domin tabbatar da buƙatar ta a cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran koda da sakan guda. Sannan kuma babu wata buƙata da ta rage mata face ta miƙa wuya ta yi sulhu, sannan kuma a zauna lafiya saboda zaman lafiyan duniya da yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Wa'innan su ne sabbin rahotannin da haɗa muku. Ku yi haƙuri saboda rashin samun bayanai ko kuma labarai na Gabas ta Tsakiya yanzu akan kari, saboda matsalar gida Najeriya ta dame matsalar can waje. Muna nan muna yakan matsaloli da zalunci na ƙasar mu Najeriya tukunna. Kasancewa kowa ya sani da ruwan ciki ake jan na rijiya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya zo da duniya lafiya, Allah ya zo da Najeriya lafiya. Na gode.
Wato jama'a, ɗazu Allah ya ƙara tona wa ƙasar American, wato ƙasar mamaya gindi, da kuma shugaban ƙasar Siriya asiri a daidai lokacin da ake tambayar Trump. Ina masu cewa gwamnatin Siriya gwamnatin Ahlus Sunna ce, kuma gwamnati ce ta Ahlus Sunna, wato sunna ta karɓi mulki, har wasu malamai suna fitowa kan mumbari suna izza, suna iko, suna murna da cewa gwamnatin Siriya yanzu ta koma tasu. To ɗazu Trump ya zo ya tona muku asiri, kuma ya kamata ku zo ku kare kanku. Ku kare kanku akan abin da Trump ya faɗa akan gwamnatin Siriya, wato gwamnatin Jolani kenan. Ku zo ku kare kanku. Ɗazu Trump a cikin hirarsa da aka yi da shi ɗazu ya tabbatar wa duniya cewa Netanyahu ba ƙaramin kuskure yake yi ba. Sannan kuma a cikin shugabannin ƙasar America babu shugaban da ya tsaya ya yi wa ƙasar mamaya hidima, ya yi wa Netanyahu hidima sama da shi tun da aka ƙirƙiri aka yi shugabannin ƙasar America har zuwa kansa. To ta nan zan nuna muku cewa shi fa mulkin Europe, wato mulkin ƙasar America fa, ajanda ne. Duk wanda zai hau dole, ko kana so ko baka so, dole ne ka kare ƙasar Isra'ila a ƙasar mamaya sama da ƙasar America. Dole ne. Ku daina ganin Trump abin da yake ɗin nan, idan wani ya zo to shi ma zai ɗaura ne ko kuma ya fi Trump ɗin. To ɗazu Trump ya fito ya gaggaya wa Netanyahu magana, ya ce duk da irin kariya da nake basa da kuma irin yadda nake barinsa yana abin da ya ga dama, da irin yadda ya yi baƙin jini a duniya, ƙasarsa ta yi baƙin jini a duniya, shi ma Trump ɗin ya yi baƙin jini a duniya, amma a yanzu babu wanda Netanyahu baya so yake abin da ya ga dama, ya ma raina shi, ya ce sama da shi. Ya ce bai so a ce rikicin ƙasar mamaya da Lebanon, bai so a ce Netanyahu ya ba da ƙarfi sosai ba, har yana zuwa yana kai hari kan waɗanda ba su je ba su gani ba, wato na Beirut, ka irin dai abin da ya a Gaza, bai so ya ƙara maimaita wannan ɓangaren ba. Ya ce dan me muka karɓi Siriya? Dan me yasa muka ɗaura wanda muke so a Siriya? Ya ce ba don komai muka karɓi Siriya ba, Kuma ba don komi muka ɗaura waɗanda muke so su ɗaura a matsayin yaran mu a Siriya ba fa, ya ce dan Lebanon ne, dan dakarun mu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara ne. Ya ce ɓata lokaci ne a ce ƙasar mamaya tana yaƙi da dakarun Lebanon, ɓata lokaci ne. Ya kamata tunda sun karɓi Siriya, kuma shugaban ƙasarsu ne, kuma muradinsu yake yi, kuma saboda haka suka ɗaura shi akan mulki, Netanyahu koma gefe ya kamata yayi, ya je ya kira yaran Jolani kenan, yaran ahalis sunna na Jolani wanda suka karɓi Siriya da sunan sunna, ya kamata su zo su yi aiki a Lebanon wajen kare ƙasar mamaya ne. Su yi aiki a Lebanon, su fito su yi gwabza tsakanin dakarun mai nasara da ai dakarun mai nasara da gwamnatin Jolani da gwamnatin Siriya da sojojin Siriya, wanda da sojojin su, wanda sojojin Siriya su zo su gwabza domin su kai su ƙasa dan ƙasar mamaye ta tsira, wato dan ƙasar Isra'ila ta tsira. Ku gane wannan fa, ku gane wannan fa. Amma Netanyahu sai ya kasa haƙuri. Netanyahu ya maida mai martani, ya ce ai yanda ya ɗauki Jolani, ya ɗauki shugaban ƙasar Siriya, yanda ya ɗauke shi, yanda kuma suka ɗaura shi, ga baki ɗaya ya canja, ga baki ɗaya ya canja. Suna ganin cewa ba zai biya musu buƙatar da suka ɗaura shi a kai ba. To ba dole ya canja ba? Jamhuriyar Musulunci ta fitar da yaranta, har akwai wani yaro da akwai wani maƙiyi Allah, maƙiyi Annabi da zai yi motsi ya shiga ya gani mana. Ku da kuka ƙirƙire su, kuka kasa yin ƙarshen, kuka kasa ganin ƙarshen su. Ku da kuke da makamai, kuke da bindigu, kuke da ɗaurin gindin duniya, sai wanda lokaci ɗaya aka ce kawai ku zo ku ɗaura, ku zo ka yi mulki, amma ga abin da muke so mu yi. Kuma fa duk da wannan abin da yake faruwa a Siriya fa, yanda ake mamiyar Siriya fa a yanzu ba a mamiyar ƙasar Lebanon fa. Yanda ƙasar mamaya yanzu ta mamaye Siriya, har ma titin da take ta kare wasu hanyoyinta wanda wani bai isa ya bi ba sai ita, ta yi katangar ƙarfe, ta yi komai fa, yanda ake yi a Siriya fa har yanzu ba a yi irin wannan mamayar a Lebanon fa. Ba ma fitowa muna kawo muku ne fa. To amma yanzu gashi nan, to nan asiri ya tonu, sun fito sun tabbatar da cewa shi wannan shugaban ƙasar da suka bashi na Siriya, wato wanda aka fito ana murna sunna ta karɓa fa, ba zai yi musu aikin da suke so yi musu. Kuma ba wai ba zai iya bane, ganin abin ya fi ƙarfinsa ne. Ya tabbatar da cewa duk da taimakon su ɗin fa ba za su yi nasara ba. Saboda me? Jamhuriyar Musulunci yaranta ɗin ba ma sa'ar yaran Jolani bane, sojojin Siriya bane, ba ma sa'an su bane. Na rantse da Allah, a cikin ɗan lokaci kaɗan wallahi dakarun mai nasara sun kwaci Siriya. In har da Siriya ne za su gwabza, a ce wai da sojojin Siriya za su zo su ga ƙarshen su gama da su ko, to a cikin 'yan awanni kaɗan, a cikin ɗan lokaci kaɗan, a cikin ɗan lokacin da bai wuce wata 1 zuwa wata 2 ba, yanda dakarun mai nasara suke da ƙarfi kuma suke gwabzawa da duniya. Ai ƙasar mamaya duniya ce. Kar ku yi tunanin wai American ce, a'a Europe ce, a'a Ingila ce, a'a Faransa ce, a'a yankin ƙasashen Europe, a'a duniya ce. Har ƙasashen Larabawan goya musu baya suke yi. Kai har gwamnatin Lebanon din goya wa ƙasar Isra'ilan baya take yi akan dakarun Lebanon. Amma duk da haka ba ci nasara ba. A yanzu haka sojojin Lebanon ne suke sintiri a inda ake fafatawa tsakanin dakarun mai nasara da ƙasar mamaya, da sunan su dakale dakarun mai nasara domin Isra'ilan ta samu nasara, amma sun kasa samu. A yanzu haka ga bidiyo nan na sa muku. Shi ne za a je a ɗauko wayanda aka rena, ake ganin cewa za su kare muradinsu da komai na Turawa ne. Suna ji bayan irin kashe-kashen da suka yi a ƙasarsu da kashe al'ummar mutane da suka yi, sun gama kashe-kashen su, kuma za a kasu Labanan su zo su ƙara kashe abin da suke so su kashe domin kare ƙasar Isra'ila. To asirin su ya tonu, asirin su ya tonu. Shi yasa muke gaya muku cewa wallahi la'azin gaskiya ta riga ta fita. Dole ne ka tsaya a ɓangare ɗaya, dole ne ka tabbatar da cewa Yahudawa kake wa aiki ko kuma Allah kake wa aiki. Dole ne wannan. Shi yasa duk wanda za ga sun dage ba a san ransu ba, ƙasar Iran ɗin da take nasara, walau malaman namu na Najeriya, walau no ina, wallahi la'azin Yahudancin suke karewa, ba wai Allah da Annabi suke karewa ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba. Kullum idan muna gaya muku cewa fa babu yanda za a yi kafiri arne ya so musulmai, ya so musulmi kuma ya support ɗin shi, babu wannan ranar, babu yanda za a yi, sai dai idan ya fi ƙarfinsa. Yanzu ku duba wannan match ne aka buga a ƙasar America. Wai kun san irin abin da 'yan wasan ƙasar Iran suka fuskanta a ƙasar America kuwa? Duk da rashin ɓoyewa duniya da ake yi da kuma ƙoƙarin musguna musu da ake yi, na rantsa da girma Allah, duk da ƙasar America ba ta so a yi mata abin kunya, ta sa matakan tsaro. Allah, idan kuka fito stadium, idan kuka fito bakin stadium ɗin da aka buga wannan wasan, gabaki ɗaya 'yan kin jinin Iran ne duka, suna nan suna ɗaga wannan tutar ta Reza Bala, ta ɗan gidan Reza Pahlavi, kuma suna ta kiran cewa Iran ita ce ta terrorist.
Suna ta alkaba'i a kagayen wasan Iran. Kai, in dai ka fito daga wannan wasan, kai ƙoƙari a farfajiyar wasan, in ka fito fa, ko da tutar Iran aka ganka, sai an ƙwace ta, sai an kona ta, kuma sai an dinga bi ana maka bidiyo. Sai an dinga bi ana maka bidiyo. Idan ka shiga cikin America, tunda zaka san cewa su fa Turawan nan su abun kunya a tattare da su a ce ƙasar su ta je bata samu nasara ba. Idan kuma ta samu nasara, idan za a kashe 'yan ƙasar gabaki ɗaya, in dai za a yi nasara, to su sun yi nasara. Ba sa tunanin wannan. Babban takaicin su da bakin cikin su a ce yau sun tura ƙasa sun kasa samun nasara, kuma ana kashe musu sojojin su, kuma suna yin asara. Kar ku ga suna daga tutar Iran, suna support Iran, waye da waye. Na rantse da girman Allah, rashin samun nasara ne. A yau da a ce ba kashi a jamhuriyar musulunci aka samu nasara, jamhuriyar musulunci ce aka ci nasara a kanta, wallahi shiru za su yi. Amma da yake ana kashe yaransu, ana kashe sojojinsu, kuma ana kashe dukiyoyinsu, ko su an sa su a gaba. Duk wannan fitowar da kaje ji suna cewa support Iran, support Iran, wallahi duk ƙarya ne. Gabaki ɗaya ƙasar America, gabaki ɗaya garin da ake buga wannan wasan, a daidai lokacin da za a yi wannan wasan, gabaki ɗaya wannan tutar ta ɗan gidan Reza Pahlavi suka ɗaga, kuma suna zagin Iran, suna aibata tsaron. Abin da ya sa airport ɗin ma bai cika ba, ma'aikata ne suke tsaro, suke yawo a ciki suna ƙwace masu ɗaga wannan tutar, amma duk da haka ɗagawa ake yi. Kuma asali idan aka fito waje a ganka da tutar Iran, ƙwace ta ake, ana ma jifan ka, ana ce mu ku terrorist ne. Wai ɗan American da yake kallon ɗan Iran yana ce mai terrorist, ɗan ta'adda. Dan American ne yake kallon ɗan Iran yake ce mai ɗan ta'adda. To abin da ya faru kenan fa, abin da ya faru kenan. Wai wani kuga ana cewa an ɗaga tutar Palestine, an ɗaga tutar, wallahi al'azim duk ƙarya ne. Malam, idan kaga mutanen nan sun ce ba sa son abu, ba sa yin nasara ne. Daga zaran sun ga suna yin nasara, wallahi shiru za su yi. Ai ga Venezuela ne, makociyarsu ne, ko maganar ta ana yi, ko daga tutar ta ana yi? An shafa wajen tunda sai riga sun yi nasara sun shafe. Amma nan da yake ana cin ubansu, ana kashe sojojinsu, ana sa su cikin tsadar rayuwa, sun rasa inda za su sa rayuwarsu, so suke abin ya kare, kuma ba sa so a ce sun faɗi. Wallahi azim, ba dan suna gudun kunyar duniya ba, ba dan abin ya zama dole ba, wallahi yan wasan nan ba za shiga cikin America su fita lafiya ba, ba za su shiga ba. To wannan kaɗai ya isa ka gane cewa duk abin da suke faɗa ƙarya ce. Duk wani abin da za su faɗa, zalunci, waye da waye, duk ƙarya ne. Kawai ajandar guda ɗaya ce, ba ma kan Trump ba, ko kan waye a cikin shugaban ƙasa, in dai ba Amerika ne ko ba Yahude ne, ajandar guda ɗaya ce. Kai, nan da shekara 1000 in dai muna nasara kawai shiru ne, in ba ma nasara shine za mu canja taku. Duk wannan abin da kuke gani suna yi, ba ma so, muna support ɗin kaza, muna support ɗin, ba muna support ɗin Iran, muna kaza, duk munafurci ne. So suke idan wani ya hau, in dai ba ka canja musu salo zai yanda za su yi ta nasara babu asara ba, in dai za su samu shugaban da zai ba su nasara babu asara, to shine shugaban kasa. Babban takaicin su su samu shugaban da baya nasara kuma suna asara. To a nan za su yi duka. Idan ka tsaya ka duba, ba akan Iran suke ba, akan karan kansu suke wannan ihu. Allah ya samu dace, Allah ya kwatar mana kai.
Ministan harkokin tsaro na cikin gida na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, ya zazzagi shugaba Trump na Amurka. Ya ce ƙasar Amurka ba ta da iko ko izini na tilasta Isra'ila shiga tsagaita wuta da Amurka da Iran da kuma Lebanon. Ya yi kira ga Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya ci gaba da lugudan wuta a ƙasar Lebanon, ba abin da zai faru. Itamar Ben-Gvir ya ce shi babu ruwan shi, baya zuwa wata ƙasa na duniya, Isra'ila kawai ya sani. Kuma babu wani mutum, ko shugaba Trump na Amurka ko wani shugaba na Turai ko wane ne, da ya isa ya hana Isra'ila yin gaban kanta kai har hare Lebanon. Ya ce abin kunya ne, abin ban takaici ne ganin yadda Isra'ila ta biye ma Trump na dole. Gidan talabijin na Channel 12 na Isra'ila ya fito ya ce gaba ɗaya shugaba Trump ya zama kamar shashasha wanda ya ba mu Iran duk abin da take buƙata, shi kuma bai samu komai ba, kuma ya kunyata Isra'ila a idon duniya. Gidan talabijin na Channel 12 na gwamnatin Isra'ila. Ku je Play Store soke manhajar mu na ɗan shu, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Ben Gvir ya ma yi barazanar ficewa a gwamnati, ya ce in har Netanyahu bai ci gaba da kai hare-hare Lebanon ba, to za a fasa gwamnatin, kowa ma ya rasa. Ɗaya daga cikin manyan jaridu na Isra'ila, wato jaridan Ma'arif, ta ce ta yi wani sharhi mai girma ga nan. Ta ce ƙasar Iran yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya ita ne gawurtaccen ƙasa mai faɗa a ji, wanda ta mamaye duk harkokin tattalin arziki, tsaro da duk wani faɗa a ji a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce ita kuma ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila ta zama ƙasa Tamkar wani al'amari ne da ke hannunka wanda za ka sa shi a jaka, ko kuma a'a, ta zama abin hannu ne na shugaba Trump wanda kawai ba wani abu ne mara mahimmanci da sauransu. Da na karanta sharhin na jaridar Ma'arif, tana magana akan kusan shugaba Trump na Amurka ya yi amfani da Isra'ila ya cimma wani buri tasa ta siyasa ko buri na Amurka da yake da shi a cikin zuciya. Wato jaridar Ma'arif ta ce duk binciken da ta yi da dube-duben da ta yi a duk harkokin yaƙin nan gaba ɗaya, ƙasar Isra'ila in ban da faɗuwa ba abin da ta samu, kuma bata ci riba ba. Kuma daga ƙarshe ita ne ta kunyata, don saboda akwai tsana na ƙasashen duniya. Ga batun kotun kula da laifuffukan yaƙi na duniya da take tuhumar Netanyahu da wasu jami'an gwamnatin Isra'ila, ga kuma ƙin jinin Isra'ilawa da aka yi a ƙasashen Turai da Amurka. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarfi, data mai daɗin amfani. Jaridar Ma'arif ta ce Iran yanzu ita ne ƙasa gawurtacciya a yankin Gabas ta Tsakiya. Dole Isra'ila ta yi haƙuri, ta share, kuma ta bi Iran. A haka sharhin, ku je karanta sharhin jaridar Ma'arif, na karanta na gani. Iran, Isra'ila dole ta bi Iran a yanayin da ake ciki, tunda yanzu ta zama 'yar gata wurin shugaba Trump na Amurka. Kun ga mai magana da yawun gwamnatin Iran, wato Fatima Muhajirani, ta ce nasarar da ƙasar Iran ta samu akan makiyanta da ta ci Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen Turai da yaƙi shine haɗin kan ƙasa. Fatima Muhajirani ta ce tana ba ma sauran ƙasashen duniya shawara, duk waɗanda suke da matsaloli na cikin gida su nemi haɗin kan ƙasansu, haɗin kan jama'an ƙasansu, to za su samu nasara. Wannan batu da gaske ne, saboda ko a shekaran jiya na ga zanga-zanga da aka yi a ƙasar Iran a birnin Tehran. Jama'a na zanga-zanga akan ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, kada ya yarda da batun tsagaita wuta da ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda Araghchin yana yi ne a madadin gwamnatin Iran. Amma jama'a ma sun fito sun ce ba su so. Sanda gwamnati ta fito kafafen yaɗa labarai take roƙon jama'an ƙasar Iran su bari a yi sulhun da ƙasar Amurka, saboda tsananin haɗin kan ƙasa na mutanen ƙasar Iran. To wannan ya kawo mu nan Najeriya, irin yadda ake kashe mana mutane, 'yan bindiga ke mana wulakanci, ake sace mutane, ake kashe su, Fulanin daji. Wallahi billahi da gaske ne. In muka haɗa kai a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, wallahi za mu fuskanci matsalan nan, za mu kawo ƙarshen matsalan tsaro ta ɓangarori da daman gaske. In muka yi pressurizing gwamnati wurin maganganu a kafafen yada labarai da nuna ma gwamnati damuwanmu da matsalolinmu, kuma wanda suke ƙauyukan nan da garuruwan nan su fuskanci 'yan bindigan nan kai tsaye, wallahi sai an kawo ƙarshen al'amarin. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan maganan na Fatima Muhajirani na Iran da gaske ne. Haɗin kan ƙasa da turewa na al'umma wuri ɗaya, wallahi duk wanda ya zo zai yaƙe su ba zai samu nasara ba, kowaye shi, kuma komin ƙarfin shi a duniya, komin me ya taka, kuma duk abin da ya taka, a cikin al'ummarmu ne ake.
Sofa labari da zafi-zafinsa, kafar Channel 12 mallakin cikin gidan ƙasar Isra'ila ta fidda waɗansu sabbin rahotanni wanda suka jawo martani da kuma matuƙar al'ajabi a sassan duniya. Rahotanni sun bayyana cewa an gabatar da shugaban ƙasar Amurka Trump wani cikakken ƙuduri na soji wanda Isra'ila ta tsara kuma take yunkurin gabatar da shi a cikin waɗansu sassa na ƙasar Palestine. Sai dai a ɓangare guda an bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump, bayan gabatar da wannan ƙuduri ga ƙasar Amurka domin tabbatar da amincewa nuna goyon baya, shugaban ƙasar Amurka Trump ya nuna adawa da wannan mataki, inda nuna cewa a halin yanzu ba a buƙatar ƙara rikici a cikin yankunan Palestine. Rahoton ya bayyana cewa wannan sabon ƙuduri bai samu karɓuwa a cikin gidan ƙasar Amurka ba, inda aka bayyana cewa waɗansu da dama daga cikin jami'an na ƙasar Amurka sun nuna matuƙar adawarsu a bayyane ga wannan sabon mataki wanda Isra'ila ta gabatar. A cewar rahotannin, jami'an ƙasar Amurka sun nuna adawa mai zurfi, inda suka bayyana cewa kada a ci gaba da gabatar da waɗansu ayyuka na soji a cikin yankunan Gaza, lamarin da aka bayyana shi a matsayin cewa ya haifar da adawa mai zurfi da kuma saɓani tsakanin jami'an Washington da kuma matakan jami'an Isra'ila. Matsayin ƙasar Amurka a wannan lokaci, rahotanni sun bayyana cewa Amurka tana fatan rage dukkanin wani rikici da kuma matsin lamba da zai haifa a wannan yanki, kasancewar ana buƙatar abubuwan da za su rage wannan rikici, ba wai ƙaruwar ta'azzararsa ba. A bisa wannan hali ne aka bayyana cewa ƙasar Amurka Ta nuna matuƙar adawarta tare da fatan cewa a dakatar da ɗaukar dukkanin waɗansu matakin soji a cikin wannan yanki kai tsaye. Abin da wannan rahoto ke nufi kai tsaye, zuwa yanzu dai an samu wani babban saɓani a tsakanin Amurka da Isra'ila, musamman akan shirin gabatar da faɗaɗa ayyukan tsaro a cikin wannan yanki na Gabas Tsakiya, inda ƙasar Amurka ke buƙatar dukkanin waɗansu matakai na faɗaɗa rikici a wannan yanki da a dakatar da su cikin lokaci kankani ba tare da tsawaitawa ba. Amurka a wannan karo ta nemi kai tsaye a dakatar da rikicin Gaza, kasancewar lamarin ka iya ƙara faɗaɗa al'amuran rikici a yankin na Gabas Tsakiya. Sai dai waɗansu na tambayar cewa shin Trump ya tsoma baki a cikin wannan al'amari? Abin da rahoton ya tabbatar zuwa yanzu, Trump ya taka muhimmiyar rawa gurin dakatar da wannan shiri a mataki na kai tsaye. Sai dai har zuwa wannan lokaci rahotanni ba su ambato kalaman shugaban akan wannan sabon daftari wanda Isra'ila ta gabatar ba. Abin lura dai, wannan rahoto kai tsaye ya fito da kafar watsa labaran ƙasar Isra'ila ta Channel 12, inda har ka wannan lokaci babu martanin hukumomin Isra'ila da kuma martanin hukumomin Amurka akan asalin abin da ya kasance. Abin da ya lura a nan gurin shine kana ganin ƙasar Amurka ta yi hoɓɓasa tare da yin abin da ya dace gurin dakatar da wannan shiri.
Ƙasar China ta gaya wa ƙasar Pakistan cewa wannan tattaunawa da za a shiga tsakanin Iran da ƙasar Amurka ta fi zafi, wato ta fi wuya akan wacce aka gama yanzu. Wannan tattaunawa da za a shiga ranar Juma'a za a ɗauki kwana 60 ana yin ta. Tattaunawa ta ƙunshi wato karɓe uranium ɗin ƙasar Iran daga hannunta ko kuma lalata shi gaba ɗaya. Wannan dalili shine dalilin da yasa ƙasar China ta gaya wa Pakistan to Pakistan sai ta shirya ɗamara, domin wannan tattaunawa da za a shiga ta fi wahala, ta fi zafi akan wacce aka gama yi yanzu. Daga ɓangaren Donald Trump kuma, an ci gaba da fafatawa tsakaninsa da Netanyahu, a inda yake fitowa yake cewa idan ƙasar Isra'ila ba za ta iya wannan faɗa tsakaninta da iya Hezbollah ba, har in dai sai ta kai hari ta kashe mutane da yawa a cikin gida suna zaune ba su ji ba ba su gani ba, to yana ganin mafi a'ala, mafi kyau shine a bawa ƙasar Siriya wato wannan aiki, ya zama na ƙasar Siriya ita ce take rigimar nan da Hezbollah, ba ƙasar Isra'ila ba. Ɗan shi wadata sun zo muku da sababbin tsare-tsare masu kyau. Ku sauke manhajar domin siyan data mai sauƙi.
So fa labar da zafi-zafinsa, babbar kafar watsa labaran nan ta duniya Al Jazeera English ta wallafa wani rahoto wanda ya matuƙar jan hankalin duniya akan rikicin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran. A cikin wani rahoto wanda ya matuƙar jan hankali ya kuma jawo martani da ra'ayoyi a sassan duniya, kafar watsa labaran ta Al Jazeera ta yi sharhin cewa a halin yanzu Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya shiga cikin gidan ƙasar Iran ta hanyar ɗaukar matakin soji, ma'ana afkawa ƙasar kai tsaye. Sai dai an bayyana cewa biyo bayan abin da ya bayyana alƙaliman bincike, a halin yanzu Isra'ila ta ce ta tafka asara a cikin wannan rikici da ya gudana. Waɗansu masu sharhi a fagen siyasa sun bayyana cewa ko da za a iya cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu zai iya cimma wata nasara a cikin abin da ya gudana, to fa wannan al'amari ya jawo matuƙar suka a cikin gidan Isra'ila, musamman a fannin siyasar Netanyahu da kuma samun wani ƙalubale da surutai a waɗansu ƙasashe na waje waɗanda ke da alaƙa ta kusa da ƙasar ta Isra'ila. Rahoton ya alaƙanta wani babban al'amari da raguwar magoya bayan firaministan, inda aka bayyana cewa waɗansu a cikin gidan ƙasar Isra'ila suna tambayar ko wannan rikici da ya wanzu ya kawo wani ci gaba wanda ake fata a cikin gidan ƙasar ta Isra'ila, duba da matsin tattalin arziki da kuma ɗimbin asarar da ƙasar ta lissafa a cikin wannan al'amari. A gefe guda kuma, jam'iyyun adawa na ci gaba da suka da kuma matsin lamba ga Firaministan na Isra'ila Netanyahu akan matakan da gwamnatinsa ke ɗauka wurin lura da al'amuran tsaro a cikin gida da kuma ƙasashen waje. A gefe guda kuma, an bayyana cewa al'amarin ya samu matsin lamba daga ƙasashen waje, yayin da ƙasashe ke hura wutar cewa a tabbatar da cewa an rage rikicin tare da nemo hanyoyin da za a bi na samun maslaha wurin tattaunawa a teburin sulhu da diplomasiya domin kawo ƙarshen rikicin. A dangane da makoman mulkinsa kuwa, waɗansu masana siyasa sun bayyana cewa idan wannan rikici ya zo ƙarshe, akwai yiwuwar siyasar Firaminista na Isra'ila Netanyahu ta samu gagarumin matsala a cikin gida, duba da janyewar goyon bayan jama'a da kuma abin da aka bayyana da babban ƙalubale wanda aka bayyana cewa firaministan ka iya rasa farin jininsa ko kuma mabiyansa a siyasa kai tsaye ta cikin gida. Sai dai rahoton ya bayyana cewa waɗansu ra'ayoyi daga magoya bayansa a cikin gida ya bambanta, yayin da magoya bayan firaministan ke bayyana cewa ya ɗauki matakan kare tsaron cikin gidan ƙasar Isra'ila ne, musamman a lokacin da ƙasar ke fuskantar barazana daga Iran da kuma waɗansu ƙawayen ƙasar na Iran a yankin. Babban dai abin dubawa a halin yanzu shine somu-somu sun nuna cewa ana dab da cimma ƙudirin samun yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. A ɓangare guda kuma an shigar da ƙasar Isra'ila.
Duk da ƙasar ta nuna shakkunta yayin da aka bayyana cewa tana da ikon kare kanta da kuma ƙasarta, kamar yadda waɗansu daga cikin jagororin ƙasar suke bayyanawa. Abin dubawa dai shine, a ƙarshen wannan al'amari, yaya makomar siyasar Firaminista Benjamin Netanyahu za ta kaya? Shin zai samu goyon bayan ci gaba da mulki a Isra'ila, ko akwai yiwuwar samun sauyin shugabanci a cikin ƙasar? Menene ra'ayinku? So far, a labarin da dumi sa, wani sabon sako da aka danganta shi da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ja matuƙar cece-kuce a faɗin duniya bayan bayyanarsa. Me aka rawaito zuwa yanzu? An jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana gabatar da kalamai akan rikicin da ya gabata tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila a kwanakin baya, inda ya bayyana cewa ba dan shi ba, ba dan shigarsa ba, da ba za a samu ƙasar Isra'ila zuwa yanzu ba. Trump ya bayyana cewa ba dan shiga Amurka ba, da zuwa yanzu an lalata Isra'ila. Wannan kalami daga Trump yana zuwa ne daidai lokacin da ake gabatar da yarjejeniyar MOU tsakaninsa da ƙasar Iran, yayin da a ɓangare ɗaya Trump ya bayyana cewa ya kasance masa tilas ne ba tare da wani zaɓi ba ɗaukan matakin soja akan ƙasar Iran na baya-bayan nan, inda ya bayyana cewa shi a karan kansa bai so ya ɗauki matakin sojin akan ƙasar Iran na baya-bayan nan ba. A cikin kalamansa, Trump ya nuna cewa matakan da ya ɗauka bayan hawansa mulkin ƙasar Amurka a karo na biyu ya 'yantar da Isra'ila daga dukkanin barazana, ma'ana ya kare ƙasar daga dukkanin wata barazanar shafewa ko take fuskantar ta. Wannan furuci dai daga Trump yana ƙara bayyana kansa a matsayin babban mai goyon bayan ƙasar Isra'ila domin ci gaba da wanzuwarta a dukkanin shugaban da suka gabace shi a Amurka. Masu goyon bayan shugaban ƙasar Amurka Trump dai sun bayyana kalaman nasa a matsayin wata hujja na muhimmiyar rawar da shugaban ƙasar ya taka wurin kare Isra'ila da kuma iyakokinta. So amma cikin wani rahoto daban, an ga babban shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino ya kai wata ziyara ɗakin tawagar ƙasar Iran na sauya kaya a yayin da 'yan wasan suka tashi daga wasan da suka buga a jiya wanda aka tashi draw. A cikin ziyarar da ya kai jim kaɗan bayan tashi daga buga ƙwallon duniya, Infantino ya yaba 'yan wasan na ƙasar Iran akan yadda suka nuna jajircewa gurin wakiltar ƙasarsu a matakin duniya. Infantino ya ce, "Kun nuna wa iyalanku, abokananku, 'yan cikin ƙasarku cewa kuna cikin wannan gasa ta ƙwallon duniya, sannan kuna iya wakiltar ƙasarku a dukkanin wani hali ta kasance a ciki." Infantino ya ƙara da cewa kun fi ƙarfin dukkanin wani ƙalubale, sannan kun aika duniya saƙo mai ƙarfi a wannan rana. Kalaman da na Infantino sun kasance tamkar wani ƙara ƙwarin gwiwa ne ga tawagar 'yan wasan na ƙasar Iran a lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen siyasa da kuma abin da aka bayyana shi da cewa takun saka tsakaninta da waɗansu ƙasashe a faɗin duniya. Abin tambaya dai a cikin wannan rahotanni shine, shin shugaban ƙasar Amurka Trump gaskiya ya faɗa a cikin ƙudurin da ya bayyana cewa shine ya ceci ƙasar Isra'ila a cikin rikicin da ya gabata? Menene ra'ayinku?
Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, siyasar shi ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi sakamakon matsalar da suka samu tsakanin shi da Iran. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da wannan yammaci wanda shike 16 ga watan 6 2026. Jama'a, kamar yadda kuka sani cewa yarjejeniya ta kullu tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda kuma mutane suke ta yada a shafin gizo-gizo, suna kowa na cewa tabbas Iran ta zama super power, wanda hakan ya nuna cewa bayan su suka kulle Strait of Hormuz, sannan kuma Amerika ta dinga biyan su kuɗi, ta biya su adadin abin da suka damage domin su gyara wannan hanya, kuma sannan suka biya kuɗin Strait of Hormuz na buɗe shi, sannan kuma za su gaba da anshan harajin wucewa ta wannan wuri. Wanda a yanzu rahotanni na nuna cewa jirage guda biyar duk sun riga sun duk mai, kuma sun riga sun wuce lami lafiya. A kafan talabijin na ƙasan Iran ta tabbatar da haka, ita ma na Amerika ta tabbatar da haka, kuma mun gani zahiri. A daidai lokacin da Firayim Minista Netanyahu yake cewa su wannan yarjejeniya su ba tare da kansu, saboda su ƙasa ne masu ganshin kansu, wannan yarjejeniya tsakanin Amerika da Iran, amma su babu ruwansu a ciki, kuma suna sa rai nan ba da jimawa ba za su mamaye ƙasar Lebanon. A daidai lokacin da Donald Trump yake ce Netanyahu, inda a ce ba cini da yanzu ba kawo wannan yaƙin ba, saboda haka maganan ka da yaƙi da Hezbollah ya kamata ka bar su da su da Syria ne kawai, amma ya kamata ka janye kanka. A daidai lokacin da Netanyahu ya yi tagumi, domin 'yan ƙasan suna cewa 2027 ba za su zaɓe shi ba, domin haɗe matsin lamba da suka shiga da barazana da suka shiga a wannan shekarar da ba su taɓa shiga cewa saboda yaƙin da ya gada na Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, wanda hakan ya janyo cece kuce sosai, wanda shi karan kanshi yanzu ya shiga cikin wani yanayi. A daidai lokacin da ministan su na cikin gida yake cewa su ma a tsayin kana su, saboda haka.
Su ba abin da ya sha musu da Amerika, sun gode taimakon ta musu, saboda haka su kuma za su ci gaba da inda suka tsaya. A dan su duk wata ƙasa da aka ce za ta mallaki makaman nukiliya, inda a ƙasar Gabas ta Tsakiya ne, ba kuma za su bari ba sai sun iya abin da za su yi. A daidai gefe guda kuma, yadda mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban suke cewa a je a duba uranium enrichment na ƙasar Iran, shin ya kai wanda za a iya haɗa nukiliya ko bai kai inda za a haɗa nukiliya ba. Wannan abubuwa sun faru ne wanda kun sani bai wuce a cikin kwanakin nan ba, kuma aka yi ruwa rana, sannan kuma aka kawo matsaya. Yanzu dai Amerika ta samu freedom da 'yan kasan, sannan kuma Iran ita ma yanzu ba cece kuce, ba maganar rikice. Amma za ka tattauna da aka yi da Abbas Araghchi ke cewa su wannan su ma karan kansu yarjejeniyar da aka yi, su dai kawai sun ce da Amerika da Iran kuma a sa da Isra'ila. To tabbas in akwai Isra'ila, su ma dole a sa akwai Lebanon a ciki, akwai Lebanon. In ba haka ba, to tabbas ya kamata a san meye matsaya tsakanin mene a Isra'ila da ƙasar Lebanon, wato Palestine da Hezbollah, domin su ma yaƙe-yaƙen a san yadda za a yi dakatar da shi ko kuma a shawo kan wannan matsala. Amma ba za su ci gaba da zira idanu ba suna kallo, bayan kuma suna da abin da za a yi, su ƙyale Isra'ila tana ƙara kai ma Palestine hari, tana ƙara mamaye ta. To ba za su ɗauki wannan al'amarin ba. Wannan shine ɓangaren da ake gani a daidai da aka rawaito rahotanni Ukraine harin da Rasha ta kai ma Ukraine hari, wanda ya janyo ta kashe mutane guda 44, sannan kuma an jikkata mutane 18. Wannan shine abin da ya faru ɓangaren Rasha da Ukraine. Ainihin yanzu inda ake fafa wuta wuta bai wuce Russia da Ukraine ba. Wayannan su ne ainihin bangarori da ake mene kai ruwa rana a ciki. Amma yanzu abin da nake so ku sani shine, ni da kai mai saurari, ka riga ka bibiye ni tunda aka fara da wanda suka datsa ma daga tsakiyar da suka datsa da karke, ba sai an faɗa maka cewa ga kasan tiwinin ba, saboda su an ka fara takala yaƙi, kuma suka ce yaƙin da aka takale sai an biya su abin da aka yi musu damage, sannan aka biya su, sannan suka kule Strait musu kuma, sannan shi ma sai da aka biya kuɗin buɗe shi. Sannan kuma a ƙarke dai dole dai su suka samu abin da suke so, kuma America ta kula da abin da bata samu ba. Wannan shine abin da ke kaiwa a ƙarke, ka san wanda suka yi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.